Lokacin da ina waƙa barayi ba a bakwai biyu lahiya lau ban da shari'a bai kawo. Ita tsoho ba ta nami na. Wallahi ni ba wani wasa. Na sha zagi na ganu ne, na sha addu'a na ga yasin, na sha ɗaure na ga tara. Albarka mugun kiɗin ga gashi ina yi ban bari ba, balanta yanzu da Allah ya raga min. Ban ka bari ne sai in mutuwa ta ɗauke da na gaba mai buga gangama a zamba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Wannan ita ce fitowa ta 16. Ala kulli halin, mahangar wannan fitowa ta da, ta yau da na nan gaba insha Allahu shine a haskaka mutanen garin Katsina, a faɗaɗa masu tunaninsu, a ba su labarai masu sahihanci, labaran da zai gaya masu yadda ake mulkinsu da yadda ake sarrafa dukiyarsu a ƙarƙashin gwamnati wadda ta zo a ƙarƙashin take da ikirari na faɗa da cin hanci da rashawa da yin mulki bisa ga adalci da amana da taimako. A yau insha Allahu za mu ba ku labarin hukumar da ake ce ma Kasaroma. Za mu ba ku labarin yadda ɗaya bayan ɗaya, wata bayan wata, watanni 11 aka riƙa ɗibar dukiyoyin ƙananan hukumomi 34 kowane wata ana baiwa wannan hukuma, ana sawa a asusun ajiyarta wanda ke Zenith Bank. Menene dalilin cire wa'annan kuɗaɗe? Wai an ɗebi kuɗin nan ne a zo a yi rehabilitation and construction of township roads. Bi ma'ana, an ɗebo kuɗin ƙananan hukumomi wai a zo a gina hanyoyi kuma a gyara hanyoyin cikin birni. Wa iyazu billah. Ƙauyukan da ba su da hanyoyi, manoma ba su da hanyoyin ɗauko kayan amfanin gona. In za ka ɗauko mace mara lafiya mai ciki, in aka yi wasa sai ta mutu akan hanyar nan saboda lalacewar hanya, hanyar da ba kowa zai iya binta ba. Wai ba a ɗebi kuɗinsu aka gyara hanyoyin nan ba, wa ɗebi kuɗinsu wai a zo a gyara hanyoyin binni kuma a gina sababbin hanyoyi a cikin garin Katsina, township roads rehabilitation and construction. Ranar 28 ga watan biyu na wannan shekara 2020, an cire kuɗi daga ƙananan hukumomi 34, 294,000 da naira 117 da kwabo 65. Haka aka cire. In ka ci gaba, 16 ga watan uku na wannan shekara an cire wannan adadin kuɗi irin su dai 294,000 da naira 117 da kwabo 65. 28 ga watan huɗu ma an cire adadin irin wa'annan kuɗaɗe, kuma shi ma dalilin dai rehabilitation and construction of township roads by Kasaroma. Sannan 27 ga watan biyar na wannan shekarar an cire irin wa'annan adadin kuɗi, amma shi wannan shi ma irin adadin kuɗi aka cire. Shi ma dalilin da aka bayar dai gyaran hanyoyin cikin garin Katsina da kuma yin sababbin hanyoyi a cikin garin Katsina. Sannan ranar 29 ga watan shida, watan da ya wuce, shi ma an cire irin wa'annan kuɗi, 294,000 da naira 117 da kwabo 65. Haka aka yi ta yi watanni 11, wanda adadin kuɗin da aka cire daga ƙananan hukumomi 34 ya kama miliyan 110. Me za a yi da su? Za a gyara hanyoyin da suka lalace a cikin garin Katsina, kuma za a yi sababbin hanyoyi a cikin garin Katsina. Amma kuɗin nan an ɗebo su ne daga kuɗaɗen ƙananan hukumomi waɗanda ba su da hanyoyi masu kyau. Maimakon waɗannan kuɗaɗen a gyara hanyoyinsu, an zo ana gyara, ko an ce za a gyara hanyoyin da ke cikin birni, saboda su 'yan ƙauye ba san daɗin hanya mai kyau ba.
'Yan binni ne kaɗai suka san daɗin hanya. Muna na a gaya mana wani hanyoyi ne aka yi da kuɗaɗen nan, dan dai mun kama, dan ga inda aka zuba kuɗin. An zuba a cikin account ɗin shi mai suna MD Kasaroma. A wani banki? Banki na Zenith. Menene account number? 1012738732. Idan ka tara cikin wata 11, 'yan uwa masu kallon wannan al'amari, abinda aka cire ma ƙananan hukumomi aka baiwa Kasaroma shine miliyan 110. Ga bankin da aka zuba, ga lamba account da aka zuba, ga wanda aka ba kuɗin nan, suna account ɗin MD Kasaroma. Kuma abin mamaki, idan ka diba kasafin kuɗi na shekara ta 2019 zuwa shekara ta 2020, babu wannan kuɗin a cikin kasafin kuɗi na local government. Ina ƙara maimaitawa, babu su. A ƙaddara za a je a canza budget ɗin yanzu a sa su, in ma an sa su, baya cikin hurumin ƙananan hukumomi a ɗebi kuɗinsu a gina hanyoyi a cikin gari. Wannan zalunci ne, wannan cuta ce, wannan sama da faɗi ne, wannan cin amana ne. Ashe ba mamaki shi yasa talauci ya katutu a cikin ƙauyuka. Wallahi idan ka je ƙauyukan jihohin jihar Katsina, ƙauyukan ƙananan hukumomi 34, wallahi za ka tausaya. Ko Fir'auna ya rere ne ka, shi ne dai ƙarshen rashin tausayi. Wallahi sai ka taimaka idan ka da talauci yi ma mutane raga-raga. Wai kuma irin wa'annan mutanen ne za a je a saci matan mutum, ko a saci ɗansa, ko a sace shi, ko a saci mai unguwa, ko a saci kansila tsoho, ko a saci ɗan majalisa tsoho, wai a ce ana neman miliyan 70. Gaba ɗaya an talauta ƙauyukan nan. Sun sai da gonakinsu sun biya dinya ta 'yan satan mutane, sun sai da shanunsu, sun sai da gidajensu, sun sai da hatsinsu, sun sai da komi nasu. Yanzu wallahi ba su da kowa sai Allah. Ba su da abinci, ba su da kuɗi aje, ba su da gonaki, ba mai taimaka musu, ba mai tausaya musu. Ƙananan hukumomi da ke taimaka musu an kwashe kuɗinsu gaba ɗaya, an maida hukumar ma'aikatar ƙananan hukumomi da kuma chieftaincy affairs. Ƙananan hukumomi sai dai su ga albashi, ba abin da suke gani. Overhead da ake ba su bai ma isa su sayan biro da takarda na aikan yau da kullum. Wai kuma wannan shine ake ce ma jagoranci da shugabanci na amana? Wai wannan ita ce gwamnati mai faɗa da cin hanci da rashawa? Wa iyazu billah. Daga ƙarshe ina da ya ƙara tuni da tambihi da faɗakarwa da roƙon don girman Allah, sakataren gwamnati Mustapha Inuwa, ranar da ka fito kafar watsa labarai ta FRCN kai hannu da yawa, wani maka tambaya cewa kafin Mahadi ya kai koke EFCC da ICPC, wani bawan Allah ya kai gwamnatin jihar Katsina da sunan ka rubuce a matsayinka na sakataren gwamnati, da sunan gwamna Masari a matsayin shi na gwamna, da wasu jami'an gwamnati, an kai ƙarar cewa kuna wadaƙa da ha'inci da cuta akan kuɗin mutane. Wannan koke na EFCC shekara ta 2018 aka kai. Wani mai tambaya ya bugo ya tambaye ka cewa shi ina aka kwana a game da wannan ƙara ta shekara 2018, sai ka buɗe baki da kanka ka ce ai an bincika, an bi ba'asi, an wanke ku. Ni kuma na ƙalubalance ka, na ce maka hukumar EFCC da ICPC, a sani na, a sanin kowa, ba ta wanke mutane soso da sabulu a baka. Idan za ka iya kawo mani takardu guda biyu, ɗaya daga ICPC, ɗaya daga EFCC, wanda suka wanke ku a rubuce soso da sabulu, da kai da gwamna da sauran mutane da aka faɗa a cikin wannan koke a rubuce, kuma dai na tabbata da sahihancin wa'annan takardu a wannan hukumomi, zan baka ₦100. Sai wani man faɗa, sai ce man ya za a kace ka za ka ba babban mutum irin sakataren gwamnatin Katsina miliyan 100 ƙara. Cikin bayan wani lokaci sai na ce na maida miliyan 200. To kwanan nan wani abokina ya ƙara tsawata mana, man faɗa, Ya ce kana farka da babban mutum ne, miliyan 200 ba za ta tsorata shi ba, ƙara. Na ce to, a matsayina na talaka na ƙara maka miliyan 100, sun koma miliyan 300. Ina jira ka kawo takardun nan. In Allah da cikin minti 5 za a ga alert na miliyan 3, miliyan 300, saboda ƙarfin hali da jajircewa da gwaninta da ka nuna wajen cin wannan kaza ƙarfi. Kafin nan, waraddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qitala wa kana Allahu qawiyyan azizan.
Don lokacin da ina waƙa barayi ba a bakwai biyu lahiya lau ban da shari'a bai kawo. Nace tsoho ba ta nami na. Wallahi ni ba wani wasa. Na sha zagi na ganu ne, na sha addu'a na ga yasin, na sha ɗaure na ga tara. Albarka mugun kiɗin ga gashi ina yi ban bari ba balanta yanzu da Allah ya raga min. Ban ka bari ne sai in mutuwa ta ɗauke da na gaba mai buga gangama.